Alhamdulillah jama'a, mun sake dawowa daga hutun rabin lokaci don ci gaba da wannan ainihin faɗakarwa da Ustaz Musa Abdullahi Yola yake mana na sha'anin wannan lokaci, yadda al'amuran shaidanan aljanu suka mamaye bil'adama. To malam, ka koro bayani kafin mu tafi hutun rabin lokaci, in ban manta ba ka tsaya akan abin da ya danganci hanyoyin da yanzu mutane su suke jefa ma wa junansu wayannan abubuwan ta hanyar an ce wai an je wajen malami wai yayi roƙon Allah ko ayi addu'a, ashe sihiri ake yi ba a sani ba. To me ko malam zai ƙara akan wannan?
To a baya dai mun kawo bayani na farko na raunin ruhin mutane, bayani na biyu wasu ayyuka mutane da suke na kiɗe-kiɗe na wanda yake jawo shi aljanu.
Haka dai.
Na uku rashin addu'o'i da yake sawa aljanu su samu galaba sosai a kansu. Na huɗu kuma hanyoyin da jama'a suke ta tura wa juna, mace ta tura miji, miji ya tura wa mace, mai gida da ɗan gidan shi, ɗan gida da mai gida, mai neman contract a wurin aiki, sai za mutane sun addabi kansu, su suna tsaman sun je malam kuma zai ce roƙon Allah za a yi. Wani ma ƙaba zai zo amma yana da abin da ya zo ya ƙaba.
Subhanallah.
Don ko Ramadan da ya wuce wani yana gaya mana wani ya rungumi ƙaba haka ya mannu da shi, sai ashe yana ƙoƙari ya ɗan keta ɗan wani kaɗan a jikin yadi, sai wani security yana zuwa yana waya yana taɓa mutane, ya zo taɓa shi ko ana gaya masa sai finciko shi sai jawo shi, sai suka gani da ɗan wani abu hannun sai ya ƙwace ɗan ƙarami kamar akan abu da yake amfani da shi, shi yana so ya ɗan samu wani keci da keta a jikin ƙaba. To kaga wani ƙaban ya zo yana ɗawafin amma ba shine manufarsa ba, yana da abin da ya kawo shi zai a wajen.
Subhanallah.
To saboda haka waɗannan hanyoyi da mutane suke tura wa kansu, sai kuma hanyoyin da su mutane suke wa kansu da kansu.
Kansu da kansu ma.
Eh, mutum ne da kanshi zai je wurin malami yana neman maganin arziki ko a ce kuɗin lugudi ko mai, to hakan zai kawo shi boka kake ko malam ya gan shi da rawani, ya gan shi da kaman ga yana karantar da yara allo Qur'ani, to shi bai iya gane cewa shi malamin sihiri yake yi. To saboda haka sai a haɗa mishi wani abu, wani ƙara za a fito a gaya masa a ce to amma akwai zabhu li ghairillah.
Subhanallah.
In ya ce ya yarda, wani zai ce to fa halaka ne amma ba ruwana in ka yarda, in ya yarda.
Menene zafu bi ghairillah?
Wato ayi wani ayi yanka ba don Allah ba, don wani Ubangiji.
Subhanallah.
Kaga za a yi wa aljanu yanka.
Kire da shi.
Wani akwai salo daban-daban, ko a ce maka ka yanka kaza ta baya, wani da a ce siffan kaza mai irin kaza kaza da dokoki na su yanka ɗin. To ga wani ba kai tsaye za a ce maka ba aljanu kake wa yanka, wani kuma kai tsaye dan abun ya yi girma. To saboda haka waɗannan mutanen da suke sawa kansu ta hanyar suke nawa kansu arziki ko suke nawa kansu kariya ko ɗan siyasa a ce fasa jariri ya zuba jinin a jikinsa da waɗannan hanyoyi, to kaga su kuma da kansu su suka je aka haɗa su da aljini. Kaga su da kansu ne.
Haka dai.
Ban mantawa ruƙiyan da muka fara yi na farko, wata mata ne matan sarki, wannan mahaifiyan wani sarki ba lafiya tana kwance, sai muke zuwa sai wani ya ɗauko fefa ruƙiya ce mu karanta, da muna jin karatu muka ɗan bi muka karanta, to sai ita mai lura da mara lafiya shi ita ne mai aljanu sai ta faɗi. To sai wasu ma'aikata su masu tonon ma'adinai ne suka zo wurin, ana yi suka ji aljanu na ta ihu, to ku fita, ku fita, ɗa'a ga dun ɗa'a ga Allah da ma'aikinsa. Sai ji aljanu wannan sun ce sun fita, wannan ba sokoce, wannan na fulatanci, wani sokotanci, can an jima ya ji shanu na bo wasu na fulatanci, ba sokoce na Hausa, duka na sokotanci a bakin mace ɗaya ba fulatana, kuma ga ƙaran shanu, kukan shanu. To da ya dinga gani waɗannan abubuwan ku fita, ku fita, har dai aljanu suka fifita, sai ta tashi sai suka ja mu gefe suka ce mu abin da muke so ku haɗa mu da aljanu. Domin mun shiga malamai, mun je Maiduguri, mun je ko ina, mun shiga malamai sosai, aka ce idan aka tona ma'adinan sai a samu toka. Saboda haka an ce aljanu ne suke kawo mana, aljani ne ke kawo mana waɗannan damuwa. Saboda haka mun yi malaman, mun yi tun da yanzu ku Allah ya sa aljanu na kuka yana roƙo.
Subhanallah.
To kaga shi ya samu kankat kenan.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka a haɗa mu da su kawai a je a aiki. Muka ce ai mu ba mu aiki da aljani, mun karanta alƙur'ani ne saboda ya dawo waraka. Shi aljanin ya ji zafi ne saboda menene? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Kaga shi alqur'ani rahama ne.
Allah ya sauke shi rahama ne kuma waraka ne game ga mumini. Shi azzalumi asara zai kara masa. Zamuwan shi jinnun ko da ma da shi alqur'ani da ya shiga jikin mutum zalunci yayi, shi yasa yake kuka yake fita. Kaga mu ba mu hada mutum da aljanu, ba mu aiki da aljani.
Haka.
Mu ma muna neman tsari daga aljani ne, daga shedanin aljani muke neman tsari daga Allah.
Sosai. Yawwa. Allah ya kare ku daga sharrin shaitan.
Amin, amin. To saboda haka bayan da ba su yi muka ce a mu ba mu ku haɗa mu kawai da su. To kaga wani da kansa shi yake nema ma haɗa shi da aljani. To akwai wanda suke yi wa kansu haka ɗin. To sai ga mutum yana wasu tsafe-tsafe, yana yin dukiya mai yawa. Akwai wani limami juma'a da ya huɗu ba ya ki faɗin sunan masallacin, domin a cikin Najeriya ne, yake cewa ko wata masallaci da ake huɗubar juma'a sai liman ya koro akan irin waɗannan bayanai ɗin wanda suka shafi fasa jariri da wasu suke yi. Wani mutum a sahun gaba sai ya ɗaga sallayarsa ya ce, "Kai liman, kai abin da ke gaban ka mana, ina ruwanka da waɗannan maganganu?" Sai ya tashi ya fita ya tafi. To kaga shi da aka je masa waɗannan tsafe-tsafen, aljanu na jikinsa bai sani ba. Aljanun lokacin da ya ji ana yawan magana akan aljanu, aljanun ne ya rikida ya bayyana, sai ya yi maganan ya fita ya fushi. Shi da kanshi ba zai tona kanshi asiri ba.
Haka dai.
Ya tashi ya fita. To wani da kansa shi ke nemo a haɗa shi da aljanun. Kaga nan akwai waɗannan mutane. Sannan kamar da ya tabbata tarihi na farko, wanda da duk inda jama'a suka fara yawa, aljanu zai bar wajen, ko aljanu sukan bar wajen, ko aljani ɗaya da yake wajen. To amma sai waye gari Larabawa sun ƙware, sun sani wuri kaza akwai aljani kaza, wuri kaza akwai aljani irin nau'i kaza.
Tun zamanin da saboda fatauci ta.
Eh, da ƙwarewa da bokaye da kuma masu ta'amuli da aljanu, har ka san ilimi na iya yaɗuwa, labari na iya yaɗuwa, har aka san sunan nakin shugabannin waɗannan wuraren. Sai ga mutum ya zo da dabbobinsa da komai, sai ya tsaya ya yi kirari wa sunan aljanin, ya ce kaza kaza a kare mu. To sai ga aljanun ya fito ya sa jama'ansa an kiyaye dabbobinsu da komai. Shine ma Qur'ani yake magana, innahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Kaga yadda al'amarin yake, wasu mazaje ne na mutane suke neman tsari daga mazaje na aljani. Shi yasa Ibnu Jarir Tabari ko kuma Qurtubi ne yake ce fazaduhum rahaqa ay takabburan wa ithman. Haka ya ƙara aljanin girman kai, ya ƙara masa sabawa Allah. Sai ga cewa yanzu an dogara da ni, saboda haka zan tsaya in ba da kariya. To kaga wannan wani hanya ne. Sannan akwai wanda su kuma malaman da kansu da suke ta'amuli da aljani din, su ma sukan jawo aljani din yakan zo jikin 'ya'yansu da kuma zurriyansu. Ba wanda yake karanta Alkur'ani don ya nemi tsari daga Allah ya kori aljanu ba, a'a, waɗanda su kuma aljani suke aiki da shi wurin cire aljanu, to su ma suna da hannu wurin kawo aljanu jikinsu da jikin jama'arsu da jikin zuriyansu har bayan ransu. Wani ya ga yana raye an dukwafa wani ɗan shi ɗaya. To da wannan ne da ruqiya ma lokacin da aka zo ana ta yi, kaga Najeriya ruqiya bai daɗe da bayyana ba, sai jama'a suke ganto wanda yake ruqiya ma 'ya'yan shi ba za su tsira ba, saboda tunda a tarihi an ga masu cire aljani ba su tsira ba da 'ya'yansu da zuriyansu. Ba su iya bambance wannan shi yana neman tsari ne daga Allah, Allah ya fitar da wannan a samu lafiya, wannan kuma yana da'a ne ga aljanin, yakan masa biyayya, sai shi aljanin ko da rundunansa su yi masa abin da yake so, shaidanin aljanin su yi masa abin da yake so. Kaga an gagara fayyace wannan din. To saboda haka akwai irin waɗannan malamai. Akwai wani ruƙiyan da muka taɓa yi, janu ya ce ba zai fita ba sai kara sai ban ga namban wane ku kira, kun kira zan fita. Na ce to mu bar Qur'ani mu kira namban mutum? Kana gani ba mu bar hanya ba, muna karanta Alqur'ani muna tawassuli da shi, sannan mu bar shi mu karanta mu koma dan adam. Sai cin ga mu gaskiya ni ma'aikacin babanta ne, saboda haka ina da haƙƙin zama a jikinta. Ta yi aure ne kawai, mijin na zuwa ta ɗauki wuƙa ya fita da gudu. Daga baya kama ta, yayi karatu, sai aljanun yayi ƙira'a da tajwidi fiye da nashi. Sai ya zo ce to malam fa aljanin ya fi ni tajwidi. Na ce a kare baka tsoro, azzalumi ne, Qur'ani da an yi Qur'ani zai azabta shi. To saboda haka ƙarshe dai ya sha wahala ya tafi din. To hujjan da yake ga mana kullum shine ni ma'aikacin mahaifinta ne, ina da 'yancin zama a jikinta. To kaga wannan su sukan jawo familin su da zuriyansu wannan abu wanda zai ta bin zuriya bayan mutuwan shi mutumin din, wannan aljanun zai ta bin wannan zai. To kaga wannan hanyar da shi mutum ma da kansa yakan jawo kansa, da hanyar da su kuma malaman sukan jawo wa kansu. Sai kuma ta hanyar mutum ta kuskure, yana tafiya Sai je taka wani abunsu, su kuma sai su gaza haƙuri wasu, shikenan sai ga sun buge shi ko sun yi wani abu ko ya zauna akan wani abu nasu. Shi yasa Musulunci ya karantar da tsari da dare, ga addu'ar da za ka yi ka fita, ga addu'ar da za ka kaza, kar a zuba ruwa a kaza, kar a zuba, aka dinga ba da tsari a cikin addinin Musulunci.
Haka dai. Ga addu'o'i na zama, ga addu'o'i na kaza.
Ga addu'o'i na tashi. To kaga wannan sai zamana kashi na ƙarshe shine akan kuskure yakan faru, sai ga aljanin sun shiga jikin mutum.
Na'am.
To wani kuma dai haka nan kawai aljanin zai ba shi sha'awa haka nan kawai, bayan ko ɗaura zani a ƙirji ta take yi, don aljani ya fi ɗa namiji sha'awan gashin mace. Eh, don za ga wata baka ma da za a haɗa maka da kuɗi za ka ce ba na so, amma za ga wani aljanu ce duk duniya ba wanda ya kai ta kyau. To sai ga ɗaura zani da suke a ƙirji da rashin kiyaye al'auransu da suke yi, to sai ga su kuma sukan yi ayyukan da aljanu yakan yawaita shiga jikinsu, aljanai sukan yawaita shiga jiki. To waɗannan suna kaɗan daga cikin hanyoyin da yake kawo aljanu yawaita, aljani suka yawaita a jikin mutane.
Subhanallah. To malam, Allah ya saka alheri. To akramaka Allahu, da waɗannan alamu ake gane cewa aljani ya shiga mutum, ko shi mutum da kansa akwai abin da zai ji ya san cewa kai anya ni ɗin nan ne ɗaya ne kuwa? Allah ya sauka.
Alhamdulillah. To gaskiya Ubangiji subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam rahama.
Na'am. Allah mun gode ma.
Gaskiya galibin akwai wasu ɗabi'a da Allah ya ɗaura ɗan adam akai jibillatan ma, za ga wani lokaci abu a kusa ya same ka ma sai ka ji kana fargaba, kana kaza, sai ga kamar kai kaza, sai ka tashi kayi abun. To shi ɗan adam galibi abun da yake faruwa da shi yakan ɗan ji wani abun da akwai abun da ya kamata ya lura, sai dai in bai da ilimin da zai gane abun ya faru.
Haka. Eh, ko ya gane cewa abu kaza yana nufin kaza.
Eh, yawwa, za ga wani mutum na tafiya a daji sai ji tsigan jikinsa ya tashi.
Na'am.
To kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar cewa mutum ya kira sallah.
Haka dai.
In suna cikin halittansu, halittan ku ba iri, wani lokacin kuka zo kusa zaka ji kai da kanka yawwa baka iya gane abun ba.
Jikin kawai ya baka.
To sai kaga Annabi alaihi salatu wassalam ya kira, kana daji kake wannan, an kira ka, ka kira sallah in ka ji irin wannan.
Na'am.
Kaga shedanun sai su nisanta da kai. To gaskiya akwai dan alamu, sannan alamu ma iya gwama shi.
Na'am. To.
Alamun sihiri a jikin mutum, kaga sihiri aljanu ne da aka bashi wani hidima ya zo ya yi, da kuma aljanun da ya sa kanshi.
Haka dai.
To galibi na farko idan suka shiga jikin mutum sukan yi ƙoƙarin sa shi kasala duk ta inda ruhinsa zai ginu ya wahalar da su, kamar yawaita karatun Alkur'ani mai girma idan mutum na yi, to sai ka ga sukan sa kasala saboda yawan karatun zai taɓa su.
Wallahi.
Wasu matan sai ga mace sallah akan lokaci ya gagara.
Haka dai.
Akwai wanda su ba su taɓa lafiyan mutum, wanda sai dai su taɓa shi ta gefen shashin ibada, su karya shi, su karya ruhinsa ta inda za su samu daɗewa a jikinsa su ci gaba da wannan zama ɗin da suke yi.
Na'am. Subhanallah. La hawla wala quwwata.
To sai ka ga shi ɗin ya ga ko yana yawan kasala ko baya iya yin gashi abu a gaban shi yana kallo, ta inda dai aljanu ya danganci hidiman da aljanun ya zo yi,
Ko ya ji da yana karanta Alkur'ani da yawa sosai, yanzu kuma ya ji baya son karanta Alkur'ani, kuma ko yawan shakku ko kwanto, duk muna samun wannan complaint din malam ta ɓangaren fatawa da sauransu.
kuma bai gane abun da ya faru ba.
Musamman mata, sai ka ga ainihin wata ce wallahi alwala in ta zo sai ta yi kusan su 20, to lokacin ta zauna ta yi ta kuka, ta yi ta warware, ta yi ta ga cewa ta yi ba.
Oh, lallai wannan wanda yake amfani da wannan daman ba.
Eh, wata kuma wani ka samu shi kuma gashi nan dai al'amuran kamar da ka ambata, kasala wajen aikin Allah, wajen aikin addini, duk sai ya ji abubuwa.
Kai, akwai wanda na sani daga cikin patient na da ta ɗauki Ƙur'ani sai majina mai wari fara fita bakinta, da ta ɗauki Ƙur'anin kawai.
Subhanallah. To ka gani.
Akwai yaron da na sani yanzu ya warke ya manta, lokacin na ban da lafiya kawo shi rukiya, da ya ɗauki buta kawai zai alwa sai a buge shi ya faɗi.
Ƙiri-ƙiri.
Abun da za a yi shine za ana karatun Ƙur'ani ko a ɗauko Suratul Baqara ana yi har ya ɗauki butan yayin alwalan, da ya tsaya sallah za a bankaɗe shi ne fal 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 fal.
La ilaha
Saboda haka ana karatun, ana karatun, ana karatun har ya samu ya sallah.
la hawla wala.
To amma ka san wani ikon Allah, ka san yaƙini ne al'umma ba su fahimci al'amari na yaƙini ba.
Na'am. Haka.
Rana ɗaya ana shigo da shi gida, da ya shiga gidansu in ya taka kafa ɗaya sai shashin da ya fara shiga gidan sai shanye.
Subhanallah.
In ya sake taka kafa ɗaya, Ya shigar da jikin duka, sai jikin ya shanye. Sai in ya zo fita gida ya fitar da rabi, sai rabin jikin ya dawo. In fitar da rabi, sai rabin jikin ya dawo.
A'a.
Kaga wannan alama ya nuna sihirin a cikin gidan aka yi, ta cikin gidan aka ajiye.
Subhanallah.
To wannan rana ɗaya haka sun zo za su shigar da, sai suka tuno wani abu, sai suka ce bismillahi, sai suka taka kafa da sunan Allah. Ana taka wannan kafan sai kafan ya shiga lafiya. Sai aka sake bismillahi, sai aka taka ɗayan kafan, sai jikin ya shiga lafiya.
A'a.
To ka an ka ce mutum ka je bismillah shine magani, yana da
Sai ka ce wannan ai an saba kuma kaɗan ce. A nashi tunanin.
Yawwa, irin wani ne da na ana maganan hadisi da sabai suka karanta, suka yi ruqiya, suka karanta Fatiha suka tofa ma mai sarauta da ya tashi lafiya haka, ya je ce kai su Fatiha tun ana sabo kenan.
Mm. Mm-mm. Ikon Allah.
Eh, shi ya ɗauka Fatiha tun ana sabo, mutum ya kwanta an ɗebe tsammanin zai mutu, a karanta Fatiha tashi a take ci Fatiha tun suna ana sabo.
Mm.
Wace ba Fatiha na sa imanin na madara da yaƙini da Fatiha na madaransa a wancan lokaci, shi yasa yake da tasiri sakamakon shi wanda ya karanta din.
A wancan lokacin. Mm. Allahu akbar.
Wani lokaci kuma Ubangiji ya so maka rahama ko da kana da rauni shikenan.
Mm.
Kamar da na ce maka wanda suka yi bismillah suka taka shikenan, aka zuwa lafiya su sake bismillah suka taka shikenan.
Mm. To.
To saboda haka
Lallai. To malam, eh, ina so ne in ce to abin da ya danganci tun da ka taɓo maganar ruƙiyya ɗin nan, me ce cikin sirrin ruƙiyya ɗin nan ne ga wanda ake mishi ruƙiyya don nema mishi lafiya?
na kaman kana son ka magana.
Mm? Me ke cikin sirrin ita ruƙiyyar nan?
Eh,
Dan na ga waɗansu Allah ya musu ainihin wato baiwar Allah ya da ko abin da ya gagara in suka zo dai suka yi abu sai ga an dace ne.
eh, lalle ka kaman. Mm, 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 mm.
Shin akwai wasu matakai ne ko menene?
To gaskiya za ka yi haƙuri kawai mu je gana akwai nukɗa ɗaya da ban ajiye ba akan
To arje ta malam. Na'am.
wato waɗanda akan bayanin da muka yi a baya akan hanyoyin da mutum zai iya fahimta, musamman shi sihiri.
To.
Gaskiya in kana da ilimi game da sihiri kana iya ganewa ko da ya same ka, domin wani lokaci yakan sa ɗabi'un mutum ya canja.
Na'am.
Ka babban mutum yana sharrake shi da kanshi yana wasu ɗabi'ar da bai san me yasa yake yin ta ba, yana ganin ta yana ta mai shi me yasa nake yi, shi kuma ya wuce.
Na'am. A'a.
Ga babban mutum a mota yana sharrake wanda hankali ya mustahili ne wannan.
Na'am.
Ko kuma za ga mutum ya tashi yana son matan shi, shi da kanshi son da yake baya da wani abun da isa yake son ta. Duk abun da kake so akwai abun da ya tisge ka,
Ban gane ba malam, mutum yana son matar shi dama ina son matata mana.
amma akwai abun da ya tisge ka asali.
Mm?
Wataƙila da siffanta ne ya maka, da ka zo sai halinta ya ƙara,
Eh. Ko kana nufin son ta wuce kima?
ko kuma akwai wasu dalilan da suke ƙara maka son ta ai. Sai ka ga ba wani dalili ba komai, kawai kana ta son ne haka.
Mm.
Duk inda ka aje dalili a rayuwanka babu.
Mm. Mm.
Abdulsalam Wahidul Bali ya kawo cikin Wiqayatul Insan yake cewa wani ya zo ya same shi, ya ce ya kai ga cewa in yana kicin, in matan shi na kicin, ba zai nutsu ba sai ya je kicin din ya tsaya sannan ya samu nutsuwa.
To yanzu na fara fahimtar ka.
Eh, ka gane bayani, abun ya wuce hankali.
Yawwa, shi ne ke so in ce amma to to na ɗauka.
Ya wuce hankali, wanda ya wuce hankali. Kaga kai da kanka baka iya sanin me ya faru, ya zo same shi.
Ce to dama ai na auro ta ina son ta dai, to amma kana nufin wato irin son da ya wuce hankali, ya wuce tunani, ya wuce iyaka.
Eh, kuma kai da kanka baka iya san me yasa kake yi.
Na'am.
Yace ya gaya masa, ya ce ya kai ga cewa idan ya je zauna a bayan, idan ya je tana ta shiga kicin ta zauna, bai iya haƙura sai bi kicin ɗin ya je tsaya.
To fa.
Ya gaya mata, da ya gaya ce to kai shiru, kar ka gaya mata, kar ka gaya kowa, mu biyu za mu yi. Sai dinga yi masa karatu, ya yi masa ruƙiya ɗin. Daga nan ka san shi kuma galibi ai bai tsaya ya ma mutum ruƙiya gobe ya yi. In yi maka guda ɗaya ya ce ka je kai kwana 40 kana ta fama kai ma, ko ka sa kaset kana ji, ka sa suratul baqara ko ka sa kaza, ba wai zai zauna ya ta maka ruƙiya kullum ba ne.
Eh. Mm.
To kaga irin wannan yana ɗaya daga abun da in mutum ya fahimta yana iya ganewa.
Na'am.
Eh, sannan kuma ko da lokacin da aljanun ya shiga mutum yana iya jin ko wani abu dai mai kama da haka, ko jikin shi bai gane ba ko wani abu, in Ubangiji ya bashi dama yakan iya fahimtan haka ɗin. To amma in bai da ilimi akan gane cewa abun ya faru haka, to ba zai iya gane abun ba.
Na'am. Haka. Haka. To malam, kusan ga bayanai na nau'i daban-daban.
Kuma ko da sun fita a jikin mutum da yawa yakan sa idon mutum, wani za a ga sukan idon mutum yakan kankance, wani kuma yakan samu dama ya koma halin da yake ciki.
Na'am.
Galibi akan ganin masu ruƙiya kullum sukan fahimci wasu alamu da mara lafiya suke fama da shi kullum. To sai ga wani lokaci idon mutum sai ɗaya fi ɗaya, Bayan aljanun ya fita, wani kuma sai ga idon ya sake kuma. Ya danganci aikin da ya zo a jikin mutum da aka tura shi, da kuma hanyar da ya biye shiga, da kuma irin hidiman da yake, da irin shi ƙarfin shi aljanu ɗin, da irin shi iliminsa. Don wani likita ne ya san hanyoyin da zai biya shiga ƙwaƙwalwa da ilimin likitanci, je taɓa wani abu sai abu ya faru, a je ta fama asibiti, sai an gama da magunguna sai sake taɓa wani shashi, domin inna shaitana ya jirmi ibn adama majariyar dam.
Na'am.
Shi yana yawo yanda jini yake yawo a jikin mutum. To kaga jini kuma ka ɗauki ƙwayan halitta na jan jini kawai, a drop ɗaya na jini akan samu ƙwayan halitta na jan jini kamar miliyan 5, wato red blood cell, bayan white blood cell jami'an tsaro, bayan platelet wanda suke taimaka jini su ya daskare kada ya zuba idan wani abu ya faru, bayan sai blood plasma ɗin, asalin ruwa da jini yake ɗauke da shi jini ɗin. To in ka ɗiga jini ɗigo ɗaya sai ka samu ƙwayan halitta na jan jini bai kasa miliyan 5 ba. To kaga ƙanƙantan jini da yadda yake shigan capillaries, ƙananan hanyoyi na jini wanda ido ma bai kai gani ba, kaga shi shedan ɗin yana da wannan tasiri na shigan irin waɗannan wurare ɗin. To kaga zai iya zuwa ko ina ya je maka illa a jiki, yana da tasiri, amma in Allah ya ba shi dama.
Na'am. To, akramakallahu, wata tambaya, duk da lokaci yana hararan kusan ya kawo ƙarshe, amma zan so ka ƙara fayyace ma jama'a masu kallon mu abin da ya danganci sha'ani na masu ruƙiyya. Domin da sunan ruƙiyya ɗin nan wasu na tsakani da Allah ne, kamar yanzu kai ɗin alhamdulillah ba ganin ido ba, tunda mun san ka ba kamar riƙe abin sana'a ba, kana da taimaka ma al'umma, tunda kai agent ne na Boto Traveling Agency da sauransu, ko kuma abin da ya shafi al'amari na da'awaka na MSS. To abin da ya shafi duka dai da sauransu.
Masu wasu ƙungiyoyi irin na komiyo da ƙauyuka da sauransu.
Yawwa, to a abin da ya shafi sauran al'umma za ka samu waɗansu da sunan ruƙiyya ɗin, bayan sun riƙe abin da sunan sana'a, eh yana da kyau don a taimaka ma al'umma, amma a gaskiya sai ga an kauce hanya, ba wai ruƙiyyar ta sunna ba, domin da wani ya ji an ce ruƙiyya za a yi, to ya ɗauka kawai za a je a yi al'amari ne na karatun Alkur'ani. In abu ya nisa a ce to ga ruwan Zamzam a tofa, a yi dai addu'a a sauran su kenan, a samu habatu sauda da sun zauti zaitun. Amma kuma abin da ya danganci da yawa daga cikin al'umma muna samun ainihin wato koke, wasu sai ga abin alamun kamar abin da ka mutane za a yi ne, malam kace ko boka ne da sauransu.
Eh, boka kake ko malam?
To me zaka ce akan wannan? Me ke kawo wannan al'amura?
To a taƙaice a gurguje, mutanen ka iya raba su. Wani asali yana tsubbun shi ne, ka san shaidan ba bacci yake yi ba.
Haka dai.
Ya ce zai zo ko ta wani hanya.
Subhanallah.
To kaga lokacin da a koyaushe idan shaidan ya ga an ci nasara a wani abu, da tsubbu na ci da ruƙiya ya zo, sai aga kuma ai ruƙiyan ma ya fi tsubbun warkarwa. To sai jama'a suka fara koma yiwu. To kaga wannan shi kuma zai intikali daga wannan sai shi ma ya shiga siffar ruƙiyan.
Na'am.
Kaga sai kuma to akwai irin waɗannan mutane.
Subhanallah.
Akwai wanda su kuma ba su abokancin, amma sai da babban hadafinsu a cikin abun neman kuɗi ne.
Na'am.
Yawa babban hadafinsu tara kuɗi ne, ba su abokancin, ƙur'ani suke karantawa, amma kuma son tara kuɗin sai da babban burinsu. To kaga wannan za su samu nakasa ta wannan waje, saboda manufanka Allah yake aiki da shi ai.
Haka.
To sai da babban burinsu. To shi yasa za ga malamai kullum suna jiwa mutum tsoron ya zama yana ruƙiya turtur, saboda kuɓucewan manufa. Sai ga malamai da yawa sun tafi akan cewa akwai wanda sun tafi tunda ba sahabin da yake ruƙiya kowane rana turtur a rayuwar shi, to saboda haka mutum sabon abu ne ruƙiya turtur a rayuwar mutum. Wasu kuma su ce a'a, to idan aka ce ba haka to marasa lafiyan da suke da yawa aka bar su, ai bokaye ne za su riƙa ɗaukan su.
Haka.
To sai ga wani iti yaɗi akan addininsa sai ya shi dai ya ɗan janye akan akwal na ulama da ake ta magana akan ruƙiya.
Eh.
To gudun dawwama ɗin da yake dare da rana yakan kawo wani lokaci kaga rauni ko wani abu mai kama da haka. To dole ne shi raƙi ɗin mai ruƙiya ɗin ya tabbatar da cewa don Allah yake yi.
Na'am.
Dole ne da yana da ikhlasi, dole ne da yana da yaƙini mai ƙarfi, kuma dole ne ya dawo wato ya san madakhilin shaitan. Kaga yadda yake tadarruji, ya zo shirka, in ya gagara ya dawo kaza, in ya gagara ya zo maka ta bidiya, in ya gagara ya zo maka ta kaza. Idan baka san hanyoyin shaidan ba, Kamar da Abdulsalami ne Wahidul Bali yake kawo katu sai yake cewa kamar gida ne yake da ƙofa 100 misali. Sai aka ce ka yi gadin gidan abu ka gama sanin inda kofofin suke ba, kar ɓarawo ya shigo, to ta ina za ka yi gadi?
Gaskiya.
To ma dama baka san hanyoyi da shaidan yake biya zuwa dan adam ba, bai yiwa kuma ka tinkari shaidan din ai.
Haka dai.
To saboda haka dole ne mai ruqiya ya san madakhil shaitan, duk hanyoyin da shaidan yake biyowa da dabarun da yake da khutuwa na shaidan din, taku da yake da su. To sai ga rashin sanin wannan da rashin yaƙini da rashin ilimi da rashin imani sosai, sai ga wani ya fara ruqiyan din da nan sai aljanu kuma daga wurin ruqiya sai ya fara jansa ya masa dabaru. Sai ga wani ya je gefe, a aljanu ya bashi riga can, sun an buga masa waya ta yana riƙe da shi, ana ta yi, ana ta yi, gobe ya je daji kaza sun kira shi. To da dabaru dai, tun da shedan nan kaga yanda ya da Annabi Adamu ai.
Haka dai.
Wanda ya fitar da babanka daga aljanna kan waye kai?
Subhanallah. To.
To kaga shedanin yana da dabaru daban-daban, sai dai kariya daga Ubangiji subhanahu wa dole shi raƙin ya san wannan ɗin. To kaga wannan zai samu himaya idan ya dan san wannan din, zai dan sami wuƙaya.
Haka dai.
To sannan in ya samu ko anatomy and physiology, idan ya dan san halittun dan adam da yanda halittun suke zuwa da yanda suke aiki, gaskiya yana da dan taimako, musamman kuma wurin sanin magunguna.
Ba kaɗan ba.
Su ma suna da amfani a wurin shi, don wani ruƙiya in ya duba sai ya gani wani aljanu za ga wani kowa da abun da ya fi damunsa, ko da alkur'ani da za ga kowa aljanu sakamakon abun da ya zo in sihiri ne, ayoyin ibtali sihir sun fi damunsa.
Haka.
Idan kuma sihiri ne na tafrik, sai ga irin su wata ba umma ta tulu shayatinu ala mulki Suleiman. To sai ga wannan ayan fi damunsa. Ko wata da take da aljanu ya hana ta aure, shikenan aka zama mata karatun din aljanu zai fita, aljanu ya ce to shi kan duk qur'anin nan, ta ce to duk qur'ani ba wani aya sai wannan, don ayan ba ta iya karanta shi. Eh, za ta iya karanta qur'ani duka, amma wannan ayan ta ce to duk qur'ani nan ba wani aya sai wannan, shi kadai na qur'ani, ko a canja shi.
A'a.
To ya danganci yanda aljanin yake da yanda aikin da ya zo yi, sai ya gani sakamakon irin wannan da fahimtan irin hanyoyi da suke bi, sai ga wani baya son magani. In kuma sihiri ne, wani lokaci zaka samu ka zo kana ta karatun shi aljanu da kanshi wasu manya ne suka ɗaure shi a jikin mutum, sai ga yana wahala baya iya rabuwa da shi. Saboda haka da an zo an samu ganyen magarya an zuba a ruwa, an daka an zuba a ruwa, an yi ruƙiya a ciki, an karanta ayoyin nan a ciki, shikenan da za ga da mutum ya dan sha ya wanka, sai ga wancan sihirin ya lalace, sai ga aljanun shi da kansa ya samu yancin kansa. Da an zo an yi karatu ya ji wuta, yana da daman ya kama gabansa.
Na'am. To malam, da ƙarshe ya zan yi wannan malamin da ka ambata mana, da wanda yake ga mai ruƙiya da suna take, ga kuma wancan wanda yake Yawwa, ya zan yi in na je na gane cewa wannan ruƙiya, kamar wanda yake ainihin bai san al'amuran kamar da ka sani ba, da ya je zai ce kai, wannan ruƙiyar ba ta Allah da annabi ba ne, ma'ana sihiri ne da bokanci, idan ya guje ma abun?
buya da ruƙiya. To ai galibi boka kake ko malam sukan nemi sadaka da nau'in sadaka. Wanda suka koyar da ruƙiya kuma akwai wanda ake samu sai aljanu ma, akwai wanda na taɓa ganin da idona yana murɗuwa a ƙasa, wai aljanun ya faɗa jikin shi kenan, ya tashi sai ya riƙe mara lafiyan, wai sai a yi ruƙiya. Wa ya sa su? Alƙur'anin ne yake ko aljanu?
Shi mai ruƙiya ne zai ta juyawa.
Aljanu zai shiga kan yadda ka san maciji haka zai ta murɗuwa, ya tashi sai ya zauna, wai zai riƙe aljanun kar ya gudu. Dama kai kake riƙewa ne da kake karatun, kai kake kona shi ne.
Bori kenan.
Shi yasa aka yi hirar da shugaban yan bori ne kowa yake cewa shi fa da shi da masu ruƙiya fa shi yana ga dukansu ɗaya ne. Kwanakin baya ya dage a rediyo ya ce shi yanda suke cire aljanu yake magana haka shi ma yake magana. To amma dai shi dai yakan ƙoƙari dai ya kare kanshi ne, ya ga an karkata abincinsu na kaucewa, saboda haka bari ya ce zai rusa wannan don nashi bori ne. To saboda haka akwai waɗannan, kaga shi mai ruƙiya da kanshi aljanu ya shiga jikinsa, ko shi mai ruƙiya da kanshi zaka je ka samu wani aljanu ne a jikin mutum, sai aljanu in ya zo sai a ce malam zai ba da magani. Kaga an gama sai a ce malam zai baka magani ko malam zai duba ka, malam da yake jikin ita mara lafiya ɗin. To kaga Ubangiji bai sanya wa ɗan adam dogaro da aljanu ba.
Haka ne.
Bilhassani an yi annaba 100,000 da wani abu, amma ba a yi wa aljanu annabi ko ɗaya ba. An sauke alkur'ani, ba a sauke aljanu kai tsaye ba, sai dai manzon Allah na karatu ne suka zo, wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na.
Kitaban unzila min ba'di Musa.
Na'am.
Ka gani har zuwa ƙarshen wannan aya. To kaga su dai sun samu annabi na sallah ne yana karatu, suka tsaya suka ji bayan abun da shaidan ya sa a su je su bazu a duniya su gane me ya toshe tsakanin su da labarin sama. Wanda wani ruwayan an ce ya ce a ji a danki ƙasa ko na ina ne a kawo masa, da aka kawo na Makka da ya sunsuna sai yake cewa to abin da ya faru yana wancan wurin. To akwai ruwayoyi dai da yawa, jinnu nasibin da sauransu wanda suka je. To saboda haka, ko kuma a ce maka za a maka amfani da ruhani. Kaga wani abu na kawai kirkiro aka ce shi ba aljanu wai ba mala'ika ba yana saka sai kaga daga wannan mutum zai iya gane. Ya kamata ruqiya a karanta maka alqur'ani ne, karanta maka addu'o'i na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To malam, har ila yau ƙarshen karewa dai abin da ya danganci da ka ɗauko magana ta ruqiya. To ita kuma ruqiya yanzu misali ni ɗin nan ina so na ma wani ruqiya ga abin da ya faru wanda ba sai na je wajen wani masana al'amarin ba. Wani shawara kake bayar, me ya kamata a yi ga abin da ya faru gare shi ko ya faru gare ta?
To a matsayinka na musulmi ai qur'ani naka ne.
Na'am.
Kana iya kaga abu ya jibgi mutum ya faɗi, kakan iya ɗauko suratul Fatiha, suratul Baqara da sauran ayoyi auza da ayoyin da suke tsawatarwa akan aljanu, da suke tsawatarwa akan azaba da sauransu, ka za ka iya karanta mata kuma Allah zai iya bata lafiya ko baka je ba.
Na'am. To sigan karanta na ga lokaci ne ko ku yi ta kunne ko kuma ku riƙe kai ana magana ko kuma a kunna ainihin Qur'ani a waya a ajiye, me ya kamata?
Eh to ai in zai samu kan dama da baki ya fi.
Na'am.
Ai shi kasa yana wakiltan baki ne.
Na'am.
A kunne ake ruƙiya ake karatu.
To wato.
A kunne ne a dafa kan mutum da hannu hagu a tsaya a kunne ana karanta masa ayan alkur'ani.
Na'am.
Sai ya ga wani ba bukatan dole ya yi magana ba, a warke shi ya fi.
Na'am.
Don mai bukatul insan ɗin yana cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam kar ku yi burin haɗuwa da abokan gaba ko in ku da su ku yi haƙuri. Ya ce to ai ba abokin gaban da ya kai shedan. Don Allah innahu lakum aduwwun fattakhidhuhu adu.
Gaskiya ne. Adu.
Saboda kar kai mai ruƙiya ka riƙa burin ma sai aljanu yayi magana.
Na'am.
Damuwanka a warke In kuma yayi maganan to babu ta addinin sa, wani addini yake ciki, sannan ta wani hanya ya shiga, sannan menene cutar wanda yake yi, ne ya kwashe kayan shi da sauransu ya tattara ya bar shi, shi ma a yi masa nasiha in ba musulmi ba ne ya musulunta.
Kawai. Ya bar shi ko ya bata. Na'am.
Wani lokacin zaka ga har zaka ci karo da wanda yake kirista ne har yana maka addini na shine gaskiya, addinin kiristanci da sauransu. Kai masa da'awa kuma akan Bible da sauransu, kuma har ya sauka ya ce to ya fahimta ya musulunta, ka ce to tattara ka tafi, kar ka sake shiga jikin mutum, zalunci ne, shiga jikin dan adam zalunci ne, bai da amfani, ka je ka bauta Allah ya fi maka, shikenan.
Wato ban katse ka ba, wato kenan kowane musulmi ko musulma zai iya ma dan uwan shi musulmi batun abin da ya shafi karatu na Alkur'ani, abin da ake nema da yaƙini.
Yaƙini ne.
Na'am.
Ya tsaya ya sayi mu yaƙinin cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Na'am.
Ya samu yaƙinin cewa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wala yazidu zalimina illa khasara.
Na'am.
Ya yadda qur'ani shafa ne. Inna hadha alqur'anu hablullahi wa nurun mubin wa shifaa'un nafi'un wa ismatun liman tamassaka bihi.
Na'am.
Tuluhu wa ismatun liman tamassaka bihi shifaa'un nafi'.
Na'am.
Ya yadda da wannan cewa Ubangiji zai iya yayewa da kowane harafi na alkur'ani da kowane aya na alkur'ani, ya kai ga Ubangiji ya yayewa mutum abin da yake damun mutum.
Haka.
Ka gani in ka ɗauki qur'anin yanzu misali zan baka shine Ubangiji da yake cewa law ijtama'atul jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ana la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira.
Na'am.
Ba ta inda aya yake magana kai tsaye za mu ɗauka ba, hikiman da yake ciki.
Haka dai.
Yanzu a duniya akwai likita, akwai kaza, akwai likitan ido, akwai likitan kunne, akwai likitan kaza, suna ta fama kuma har wannan ya mutu wannan ya daura. Akwai masana kimiyya, masana ruwa, oceanology, akwai embryologist, akwai gasunan suna nan psychoanalyst, duk masana na duniya. Law ijtama'atul jinni wal insi, ai duk wani masana na kowane fanni ne, balaga, fasaha, duk su haɗu ba za su iya kawo irin ta ba. To idan ka ɗauke ta ita ɗin da kanta kai magani, ka nemi kai tawassuli da ita fa, kaga abin da duk duniya da duk wani fanni na ilimi su taru ba za su iya kawo ta ba.
Haka. An gama. Wallahi.
To kuma duk bukatunka na duniya waɗannan fannonin wani abu ne ya dami ka zaka je ɗaya daga ciki.
Haka dai.
To ga abin da ya kunshe su duka ya fi ƙarfin su, sai ka ɗauke shi ɗungurugum ɗin shi a hikimance.
Allahu.
Misali Magana ta hankali da Allah, wanne ne zai maka magani?
Gaskiya kan wannan din dai.
Tun da kaga ka ɗauki kurungun ɗin shi wanda duk duniyan za su taru masananta da wanda suka mutu da wanda za su zo ba za su iya kawo irin ta ba.
Allahu.
Duk ilimin su ya taru ba su iya kawo irin ta ba, sai ka ɗauke ta ita da kanta, sai ka nemi maganin da ita. To kaga ai An gama.
An gama. Allahu.
To saboda haka dole ne mutum yarda da haka din, ya lura da wannan shi Alqur'ani da abun da yake tattare da shi na hikima da ci gaba da komai, da kuma yadda Ubangiji yake yaye wa mutane. Babban abun mutum ya samu yaƙini da takawa. Amma gaskiya mutumin da bai san makircin shaidan ba, kar ya fara. Kada shaidan shi ma garin ya je ya
Addabe shi.
Ya a'a, ko ya zamar da shi.
Shine.
Yana da hanyoyi da yawa ai, suna da barazana ma da yawa, su tsoratar da kai, ka tsorata, su sake shiga jiya ko wani abu, ka gani.
Subhanallah.
Da ko wani malami da baya ruƙiya ya ce mai ya zo yana a ce na fita fa ina zan je? Ya ce ka fita. Ya ce in na fita dawo jikinka. Ya ce ya tsorata, sai cije da ya ce eh ka dawo. Sannan salli da fita ya tafi. To kaga yana dai tsoratar da shi ne kawai. Ko ma mai Wiqayatul Insan ya kawo cewa ko wanda da ya zo yana ruƙiya sai yake cewa in na fita ba inda zan je. Ya ce ka fita. Malam, na fita shiga jikin. Ya ce eh ka fito ka shigo. Sai yake ce sai fashe da kuka, ya ce haba malam, kai da yau da safe ka karanta la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ta ina hanya yake a jikinka?
Ji shi shedanin.
Eh, aljanin shedani ya ce ta ina hanya yake, kai da ka karanta wannan zikirin kafa 100? Kaga ba da maganar shi shedanin ake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ka karanta kafa 100 Allah zai baka lada 100, akan kar maka zunubai 100, kana lahu khirzan min ash-shaytan, kariya ne daga shaidan din. To kaga don shaidan yayi magana ya dai kawai ana kawo misali ne saboda ka san jama'a suna son abin da zai dan kama hankali, amma ba da wannan hujja na shi wannan shaidanin ake amfani da shi ba.
Haka dai.
To saboda haka wajibi ne wanda zai ruqiya ɗin ya zama yana da yaƙini, ya zama ya san makircin shaidan, kuma ya zama idan ma shi yana son ya san ruqiya ɗaya riƙe gaskiya, ya kamata ya karanta shi. In ya ƙare karanta shi kuma ya bi waɗanda suka san makircin aljanu suka yi mu'amala suka yi ta ruqiya ɗin, ya ga dabarun shaidanu ɗin da hanyoyin da suke bi. In ba haka ba sa iya masa dabaru da dama.
Allah ya sauka.
Amin.
To Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu sauraro, mun saurari Ustaz Musa Abdullahi Yola ya ainihin wato mana wannan faɗakarwa akan yadda farko tukuna bambanci tsakanin aljani mumini da kuma shaidanin aljani, da yadda kuma shaidanin suke ƙoƙarin cutar da ɗan adam a matsayinsa na maƙiyanmu. Allah ya tsare mu da su. Kuma ya mana bayani akan ainihin abin da ya danganci ita kanta ruqiyya da kuma yadda ma suke shigan ɗan adam suke ta ainihin wato dawulwala a wannan zamani, da kuma yadda za a yi ruqiyya a bambance tsakanin ainihin ruqiyya wacce take ta sunna da kuma ainihin boka ko malam. Allah ya sauka. Don haka malam, Allah ya saka da alkhairi. A madadin ainihin wato Wisal Hausa nake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا